Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Babban Goro kashi na 16. Cak ya tsaya daidai lokacin da ya kai bakin ƙofar, ya juyo yana mata wani irin kallo. Irin kallon karki raina min hankali. Ganin hakan ya sa ta ci gaba. Ina da shaida akan hakan, Saif. Na san ka san ni aminiyar Huda ce, to haka abin yake. Duk abin da ta yi sai ta faɗa min. Ina da voice record ɗin abin da ya faru, kuma zan iya haɗa maka plan ka kama Huda da idanka don ka ga irin cin amana da take maka tare da abokinka. Bayan haka ita da ƙanwarka Safiya sun same ni har gida, suka ce suna so a zubar da cikin Minal, dan idan ta haihu asirinsu zai tonu. Sannan suka min alƙawarin za su bani ko nawa ne. Ina da security camera a gidana, zan iya nuna maka komai idan kana so. Saif, Huda ba ta haihuwa, kuma ita da kanta ta san hakan. Amma tana shan maganin hana haihuwa ne saboda tana tsoron kar Allah ya jarabce ta ta samu ciki da wancan abokin naka. Dan ta san idan ta haihu za su samu matsala da shi. Ba ka taɓa kama ta tana shan maganin hana haihuwa ba? Ita da kanta ta bugo waya ta faɗa min. Shi kam kasa gane duniyar da yake, shin mafarki ne ko gaske? Maganganun ta jinsu yake kamar saukar wahayi. Idan har da gaske ne, me yasa za ta tona asirin aminiyarta? Kamar ta san abin da yake ran shi, sai kawai ta tako ta ƙaraso kusa da shi. Na san kana mamakin dalilin da zan fallasa asirin aminiyata ko? To akwai dalili. Duk waɗannan abubuwan da na faɗa maka ba zan tabbatar maka da su ba har sai ka biya min wata buƙata tawa. Kallanta ya fuskar shi ɗauke da mamaki, zuciyar shi kuma cike da tambayoyi. Bai tanka mata ba, ita ma bata jira ba ta ci gaba da cewa, wani tsoho nake son ka sa a sako min daga gidan yari. Ni kuma zan yi maka duk abin da kake so. Har lokacin bai iya mata magana ba, sai kallanta da yake da kuma maganganunta da suke mishi yawo a kai. Ƙasa Saif yayi da kanshi ya lumshe ido yana sauke ajiyar zuciya. Ka yarda da ni Saif, zan maka duk yadda kake so, amma ni ma idan ka min yadda nake so. Buɗe ido ya kalle ta. Wane ne wanda kike son a sako miki? Mijin mahaifiyata ne. Bayan rasuwar mahaifinmu mahaifiyata ta aure shi. Ni kaɗai mahaifiyata ta haifa da babana, sauran duk nashi ne. Tunda aka kama shi ita da sauran 'yan uwana sun kasa samun nutsuwa. Ni ma kaina na kasa samun nutsuwa saboda rashin nutsuwarta. Me ya aka kama shi? ‘Yan damfara ne suka damfare shi, suka sa ya ranto musu kuɗi, su kuma suka gudu, masu kuɗin kuma suka kama shi. To Allah dai ya sa gaskiya kika faɗa. Ito, ni dai koda yana da wani aibun ban sani ba, dan dai iya abin da mahaifiyata ta faɗa min kenan. Shi kenan, me ya sunan shi? Sunan shi Alhassan Muhammadu Yola. Wayarsa ya ciro daga aljihunsa ya danna kira. Bata daɗe tana ringin ba aka ɗauka. Ka bincika min wani da aka kama mai suna Alhassan Muhammad Yola. Yana faɗan hakan ya kashe wayar ya kalle ta. Ki tabbatar abin da kika faɗa min akan Huda gaskiya ne. Dan idan na kama ki da yi min ƙarya sai na sa an wulaƙanta ki. Gaskiya na faɗa maka Saif. Ya kake tsammanin mace kamar ni za ta yi wa mutum kamar kai ƙarya? Idan za ka yadda zan fara baka shaida yanzu. Bata tsaya jiran abin da zai ce ba ta ɗauko wayarta. Ta shiga danne-danne, daga bisani ta ɗago ta kalle shi. Buɗe Bluetooth ɗinka, zan turo maka da wani abu yanzu. Sannan ka bani namba wayarka, zan turo maka wasu abubuwan ta WhatsApp. Bai mata musu ba ya miƙa mata wayar ta tura masa, sannan ta miƙa masa wayar tana faɗin ina son ka kunna audio ɗin ka ji. A iya audio kawai zaka ji yadda suka shirya komai tsakaninta da Safiya na abin da aka yi wa Minal. Kuma na saka maka wata namba mai sunan Faruk. Ina son ka sa namba a wayar Huda don ka ga sunan da zai fito. Sauran abubuwan sai ka cika min alƙawari na, ni ma zan cika maka. Hannu ya sa ya karɓa bai ce da ita komai ba, ƙwaƙwalwarsa a toshe. Dan shi bai yadda ba har sai ya samu hujjoji akan hakan. Yana juyawa ta kira shi. Saif, ka yi kuskuren auren Huda. Ka aure ta ba tare da ka binciki wace ce ita ba. Huda na tare da abokin karatunka ko kuma na ce abokinka tun bata aure ka ba. Ta sanadiyar sa ma ta san ka har ka ganta ka ce kana son ta. Bai juya ba kuma har lokacin bai ce mata komai ba ya fice. Har ya isa parking space bai san ma ya iso ba saboda tunanin da yake yi. Maganganun Dr. Zainab ne suke ta masa yawo a kai. Ya daɗe a tsaye a gurin motarsa kamin ya buɗe ya shiga. Ko da ya isa gida har wani ciwon kai yake ji. A cikin motar ma sai da ya daɗe a zaune sannan ya fito ya nufi cikin gida. Yana tura ƙofar falon Huda da ke zaune a saman kujera ta taso da gudu ta tarbe shi tana faɗin oyoyo habibi, sannu da zuwa. Kallo ɗaya ta masa ta gan shi ba daidai ba, sai dai ba za ta iya tantance halin da yake ciki ba, saboda ya yi kama da mara lafiya kamar kuma mai damuwa. Diya lafiya na ganka haka? Ta tambaya cike da damuwa. Kallon fuskar ta yake sai yanzu yake tuna wasu abubuwa nata. Ture ta ya gefe ya nufi sama hanyar ɗakinsa, yana shiga mai da ƙofar ya rufe ya zauna a gefen gado ya dafe kai. Da kyar ya samu ya shiga ban ɗaki ya watsa ruwa ya fito, ya saka jallabiya da gajeren wando. Sai a lokacin nutsuwa ta ɗan shige shi. Yana shirin zama Huda ta shigo ɗakin ɗauke da tiran abin sha ba fara'a a fuskarta. Ta zauna a kusa da shi ta zuba mishi abin shan tana mishi magana.
Diya, ga abin sha nan ka sha, na san rayuwarka za ta yi sanyi, sai ka faɗa min abin da yake damunka. Ko ɗagowa bai ya kalle ta ba balle ya bata amsa. Sosai hankalinta ya tashi, dan rabon da ta ga ɓacin ransa irin haka har ta manta. To me yake damun shi? Ko wani abin aka yi ne? Saif, ka mun magana mana, ko na yi maka wani laifin ne? Ta faɗa cikin muryar kuka. Sai a lokacin ya kalle ta ya ɗan yi murmushi kamar ba komai. Wani ne ya ɓata min rai a ofis, amma kar ki damu, ya wuce. Ya karɓi abin shan yana sha yana janta da hira don ya kawo mata da zargin da take yi. Take kuwa hankalinta ya kwanta ganin ya dawo daidai. Da daddare, tare suka hira a ɗakin ta sai da ya tabbatar da bacci ya ɗauke ta sannan ya ɗauki wayarta. Ya saci ƙafa ya fice daga cikin gidan, ya nufi gurin motarsa. Ya buɗe ya shiga baya ya rufe, sannan ya kunna odiyon da Zainab ta tura masa. Ba ƙaramin mamaki ya yi ba da jin abubuwan da odiyon suka ƙunsa. Jikinsa ya mutu sosai da abin da kunnuwansa suka ji masa. Tabbas muryar Huda ce, kuma duk maganganun da ya ji a kansa ne, sai kuma Minal, wani gefen kuma da saurayinta. Duk wasu tambayoyin da yake son ya sani ya samu amsarsa a odiyon. Zufa ce ta fara keto masa, nan take ya ji kansa na sarawa. Wayarta ya ɗauka ya saka namba da Zainab ɗin ta tura masa. Ga mamakinsa sai ya ga namba ta fito amma ɗauke da sunan Fairuza. A nan take ya danna wa namba kira da wayarta. Bai ƙara tsinkewa ba sai da ya ji muryar namiji, muryar abokinsa ya ɗauka. Hello sweetheart, baki bacci ba? Bai amsa ba sai kawai ya kashe wayar. Ya fito cikin motar a fusace ya nufi ɗakinta. Yana isa mai nambar ya kira, wani mugun duka Saif ya kai mata. Ta farka a firgice tana haki. Wayar ya miƙa mata ba tare da ya magana ba bayan ya ɗaga ya sa ta a handsfree. Karɓa ta amma bata kara wayar a kunna ba, sai kallon Saif take jikinta na rawa. Hello sweetheart, na jikin kira ni ya katse, ko network ne? Jin muryar mutumin ya sa ta kalli gaban wayar. Namba da ta gani ta masifar tayar mata da hankali kamar wadda ta ruɗe ta ce wane ne, tana kallon Saif. Wane ne kuma? Faruk ne, ba Huda ba ce? Shiru ta bata magana ba sai kallon Saif da take yi. Abinka da mara gaskiya nan da nan idon ta ya faɗa. Wani zafi ya rufe ta, baki buɗe take numfashi kamar mara lafiya. Jin hakan ya sa mai kiran ya kashe. Wane ne wannan Huda? Ya tambaya cikin tsawa, fuskarsa na nuna ɓacin ransa ƙarara, don har jijiyar wuyarsa ta tashi. Ba jikinta ba, har hanjin cikinta zan iya cewa rawa suke. Abinka da mara gaskiya sai kawai ta fashe da kuka. Hakan ya ƙara fusata shi, cikin ɓacin rai ya zaburo mata daga kausar murya. Ba magana nake miki ba? Ba za ki bani amsa ba kika tsaya kina min kuka kamar wata ƙaramar yarinya? Halta cikinta ce ta ƙara kaɗawa, ya yi mata tsawar da bai taɓa mata irinta ba. Da sauri ta share hawayen idonta ta kalle shi, idanuwan nata kamar za su fito. Ban sani ba Saif, ban san shi ba. Ya mata wani irin kallon rainin wayo. Baki san shi ba, amma na samu lambar shi a wayarki? Kukan nata ne ya sake dawowa, amma wannan karan ba mai sauti ba. Saukowa ta daga saman gadon ta zube a ƙasa kamar mai neman gafara. Sai murza hannayenta take tana tunanin yadda za ta kare kanta, amma bata samu mafita ba. Buɗe baki take kamar za ta masa magana amma ta kasa. To me za ta ce masa? Haƙuri za ta fara bashi ko kuwa kare kanta za ta yi? Duk ta bi ta ɗimauce lokaci ɗaya sai zufa ke karyo mata. Tashi ki tafi gida Huda, kar ki yadda ki kwana a gidan nan. Kamar saukar wahayi ta ji maganar tasa, abin da bata taɓa zato ba ko a mafarki. Me hakan yake nufi? Sakinta ya kome. Gida fa ka ce Saif. Ta faɗa muryar tana rawa, shi kuma ya bata amsa a tsawace. Gida na ce ki tashi ki tafi. Kin san me nake nufi ai, kar ki yadda na dawo na tarar da ke a ɗakin nan. Yana faɗa haka ya juya ya fice. Lallai da akwai sauran rina a kaba, dan ba wai ya haƙura ba ne da sauran magana. Ita kanta ta san asirinta ya tonu, ba ta kuma da hanyar da za ta kare kanta. Fatanta dai ɗaya, kar ya rabu da ita. A fusace ya isa asibitin da Safiya take. Bai damu da dare ba don 10 ta wuce kusan 11 saura. Da wani irin ƙarfi ya tura ƙofar ɗakin. Sai dai ganin Momi da Gogo ya katse masa hanzari. Saif lafiya? Momi ta yi masa tambaya cikin mamaki. Ganin shi a yanzu kuma da jallabiya. Ta san Saif baya son fita da jallabiya ko ina in dai ba gida ba. Duk yadda ya so ya ɓoye damuwarsa amma kasawa ya saboda ɓacin ran nasa ya yi muni sosai. Sai dai bai faɗa mata komai ba. Babu komai Momi, gurin Safiya na zo. Ya faɗa kamar baya son magana. Sautin muryarsa da kuma yanayin fuskarsa ya karantar da Momi halin da ɗan nata yake ciki. Lallai ba lafiya ba ganin mai ido da sanda. Gashi kuma ya zo da daddare, abin da bai taɓa yi ba tun sanda aka kawo Safiya asibitin. Momi, ku ɗan bamu guri za mu yi magana. Magana ta bata mamaki, wace irin magana ce da ba zai iya faɗa a gabanta ba? Goggo ce ta katse mata hanzari ta hanyar buɗe ƙofar tana faɗin bari mu fita tunda ba sa son mu ji. Ganin ta fice ya sa Momi ita ma ta fice zuciyarta cike da rashin yadda. Suna fita Safiya ta kalle shi fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta san waye Saif tun kafin ta san kanta. Ta kuma san irin tsanar da yake mata, babu abin da zai sa ya taso cikin daren nan ya zo duba ta. Daga ganin fuskar ma ka san babu lafiya.
Ga kuma wata guguwa harara da yake watsa mata. Kofin da ke hannunta na ti ta ajiye, ganin yadda ya nufo ta kamar mai shirin ɗaukar ranta. Yau kam ita da shi sai Allah, gawa ta riƙe mai wanka. Duk da bata san me ke tafe da shi ba, amma ta san ba alheri ba ne. Me Minal ta miki kike cutar da ita? Me yasa kike son ki kashe min ɗana jini na? Yaushe zaki karantar da kanki ba zan taɓa son ki ba? Wace irin mahaukaciya ce ke? A lokaci ɗaya mata waɗannan tambayoyin yana ɗaga murya. Hanta cikinta ta kaɗa, cikinta ya ɗuri ruwa. Yawun da ke bakinta ya tsinke, asirinta zai tonu. Fuskarsa take kallo, idanunta a razana tana neman mafita. Kura mai wayo, abinka da ‘yar bariki. Nan take ta so ta siya shi da murya kamar ta kuka. Subhanallahi, wannan wace irin magana ce haka yaya? Me kake nufi? Kar dai a shafa min bakin fentin da aka shafa wa Minal, a juyar da wannan lamarin gare ni. Kin san me nake nufi, Safiya? Kuma wallahi duk abin da ya samu ɗana, ki kaddara ke ya sama. Hawayen da ke makale a idanta ne suka zubo jin yadda ya daka mata tsawa. Na san baka so na yaya. Wataƙila yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka min wannan sharrin. Amma yaya, ba zan aikata maka haka ba. Me zai sa na aikata maka haka? Wa yake ƙoƙarin haɗa ni da kai ne? Kuka take duk ta maraice murya kamar gaske. Bai saurara mata ba, dan yanzu baya ganin ta da kima balle ya ji tausayinta. Shi dai so yake ya ƙara tabbatar da gaskiyar abin da ya ji daga bakin Zainab. Ita kuma ta ƙi bashi damar hakan dan ta maraice wa ita sam haɗa su ake so a yi. Akwai ƙamshin gaskiya a labarin da Zainab ta bashi tun da gashi ya kama Huda. Safiya ce kawai ta rage masa, kuma so yake ta amsa da bakinta ta aikata ɗin, ko kuma ta nuna masa alamar hakan. Dan ya san wannan kukan na munafurci ne, wai ita 'yar duniya shi take so ta raina wa hankali. Jin yayi shiru yasa ta fara tunanin ko haƙata ya cimma ruwa. Lalle ya fara yarda da ita tunda har ya tsaya yana sauraron kukanta. Ta kalle shi idan ta raurau da hawaye. Wai yaya, wa ya faɗa maka wannan maganar ne? Ubanki ne ya faɗa min. Bata ankara ba ya mata barin makauniya, ya wanke mata fuska da mari biyu masu kyau, har sai da ta ga wasu 'yan taurari. Nan take kwa bakinta ya haɗe da jini. Bai damu da ciwon da yake kafarta ba, ya ɗebe ta kamar kayan wanki ya jefar, ya hau shurinta kamar an aiko shi. Razanannen ƙarar da ta saki ne yasa su momi suka shigo da gudu. Yanda yake aika mata naushi sai da momi ta ji tsoro. Duk yadda ta so ta janye shi kasawa tai, shi kuma ya maki kallonta sai naushin Safiya yake. Tas tas momi ta watsa masa mari. Bai ji zafin marin ba, duk kuwa da marin ne yasa ya ɗan nutsi ya kalle ta. Baka da hankali, baka da imani Saifullahi. Me yarinyar nan ta maka haka? Ko ma wani abu ta maka, ai ka duba halin da take ciki. Cikin kuka momi ke kalaman daidai lokacin da nurse suka shigo tare da Goggo. Dan ita ce ta fita ta kira su ganin Safiya ta suma. Kukan momi ya sa shi jin ba daɗi, dama shi yasa bai ji daɗin tarar da ita a asibitin ba. Dan ya san hakan zai faru ko a bayan idonta ne balle a gabanta. Momi, yarinyar nan ita ta kulla komai. Duk abin da ya faru da Minal ita ce. Kuma yanzu ma wai so take ta zubar da cikin Minal. Yana kaiwa na momi ta sake wanke shi da mari. Ta kalle shi rai a ɓace cikin muryar kuka. Baka da hankali Saifullahi. Daga wani can ya zugo ka sai ka ɗauka don kawai ka rena yarinyar nan? Na san baka son ta, amma ba za ka ɗauki karan tsana ka ɗora mata ba. Akan me yarinya ba ta da uwa ba ta da uba, amma ka bi ka takura mata? Me ta tare maka? Ba zan yadda kana cin zarafinta ba. Ka bar ganin kai ne namiji kaɗai da na haifa, kana mata yadda ka ga dama ina ƙyale ka. Ba zan sake bari ka ci amanarta ba, ba za ka sake cutar da ita ba. Momi, ina da hujja akan haka. Ta katse shi, ka rufe min baki, wawa kawai. Wani ya isa ya kama maka wata hujja ne? Ba da idonka ka kama Minal ba? Yanzu kuma ka dawo ka ce Safiya ce? Ɓace min da gani, fita ka bar min ɗakin nan. Bai iya musu da momi ba tun tasowarsa, haka kuma bata taɓa yi masa umarni ya ƙi bi ba. Ya san wace ce uwa, don haka baya son ɓacin ranta. Ganin hawayen da ke zuba a idonta ya sa shi saurin ficewa daga ɗakin. A haraba asibitin ya fito yana sauke ajiyar zuciya. Ya ɗan ji sanyi saboda ya samu ya daki Safiya har ta suma, duk da dai ba haka kawai ya so ba. Huda ce kawai ba zai sa mata hannu ba don ya san maganinta, da ya tabbatar da zarginsa zai yanka mata tiket. Ya daɗe a harabar asibitin kafin ya nufo gida, ko da ya iso 12 saura kwata, ganin falon abu ɗaya tabbatar masa da Huda bata gidan. Kai tsaye ya nufi ɗakinsa. Ringin ɗin wayarsa ne ya amsa masa sallamar da bai ba, kamin ya ƙarasa ya ɗauka kiran ya yanke. Da ya duba sai ya ga miss call kusan 20 da wani abu. Abban Huda ne, ummanta, sai Nasir da kuma wasu namba guda biyu da bai sani ba. Tsaki ya ja yana wurgar da wayar don ya san duk dai magana akan Huda ne kuma bata gabansa yanzu. Wani haushi ne ya ƙara kama sa. Yana ƙoƙarin cire jallabiyar da ke jikinsa ne aka ƙara kiran wayar, sai kawai ya ɗauke ta ya sa ta a silent, ya ɗaura tawul ya shiga ban ɗaki ya sakar ma kansa ruwa. Ya daɗe a ban ɗakin, daga bisani ya fito rayuwarsa a jagule, ya rasa inda zai sa kansa ya ji sanyi. Shi tun da ya aure ba zai iya cewa ga takamaiman lokacin da ya kasance cikin farin ciki ba. Ga shi dai auren so suka yi da Huda, amma kullum a cikin samun matsala suke. Daga wannan ta ƙare sai wata ta taso.
Yanzu ya ƙara da Minal, ita kuma an zo an mata sharri. Shin yaushe ne zai samu jin daɗin rayuwar aure? Gashin kansa ya shafa a daidai lokacin da ya zauna a gefen gado. Me yasa irin waɗannan abubuwan suke faruwa da ni ne? Komai na duniya Allah ya bani, amma ban da wannan. O Allah! A fili ya faɗa yana matsar gashin kansa. Zuwa can ya tashi ya saka kayan bacci ya kwanta a saman gado ya ɗaiɗaya yana kallon silin. Tunanin Huda yake, gani yake kamar ba da gaske ba ne za ta iya masa haka. Nan take zuciyarsa ta so makaranto masa wasu abubuwa da take ɓoye masa da kuma waɗanda ya gani yake kuma zarginta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi ake kira da ana zaton wuta a makera sai aka same ta a masaka. Me yasa bai yi wa Minal uzuri ba? Me yasa bai saurare ta ba? Me yasa bai yi bincike akan hakan ba? Sai a lokacin ya soma tunanin irin kukan da Minal ta riƙa yi da kuma yanayin fuskarta. Me yasa kika amsa kin aikata, Minal? Bayan biki aikata ba. Me yasa? Saboda ba za ka yarda da ita ba, wata zuciya ta bashi amsa. Da a ce tun farko ka mata uzuri ka saurare ta, kuma ka yi bincike, da duk hakan bata faru ba. Da yanzu ka gano gaskiya an wuce gurin. Yau gashi har tana asibiti da cikin da ka daɗe kana nema, cikin da familinka suke so, cikin da za a haifa maka magaji, kai ma ka samu ɗa ka zama mutum kamar kowa, amma ka saka shakku a cikinsa, ka kasa bashi kulawar da ta dace. No! Da wani irin ƙarfi ya faɗa yana kai wa katifar gadon wani irin duka wanda da mutum ne da sai ya suma. Fulo ya ja ya rungume yana kuka. Wayyo Minal, wayyo Minal. A take kwakwalwarsa ta cushe, tunaninsa kuma ya bushe. Wani karan tsana ya ɗauka ya ɗora wa kansa. Shi kansa ya san bai kyauta wa Minal ba, sai a yanzu yake ganin laifin kansa. Tashi ya zaune, jin babu wanda yake son gani sai Minal. Ya kalli agogon bangon da ke ɗakinsa, ƙarfe 1:37 na dare. Bai damu ba, ya tashi ya canza kayan da ke jikinsa daga na bacci zuwa ƙananan kaya, ya ɗauki mukullin motarsa ya fice. Ko shakka babu kai tsaye ya nufo asibitin, duk da yana tsammanin ta yi bacci, amma shi dai ko fuskar ta ce ya samu ya kalla. Dan jin yake yau idan bai ido huɗu da ita ba to ba zai iya bacci ba. Abin da bai yi zato ba ya hanga, kamin ya ƙarasa bakin ƙofar emergency ɗin ya hangi Din a jingine da jikin ƙofar ya rumtsa idonsa, fuskarsa a takure. To me ya zo yi asibitin? Kar dai a ce gurin Minal ya zo. Ita ce tambayar da Saif ya dinga yi wa kansa har ya ƙaraso kusa da shi, fuskar nan tasa a murtuke kamar baƙin kumurci. Me ka zo yi a asibitin nan, ɗan iska mara mutunci? Ba shakka wannan muryar Saif ce, hakan ya sa shi ya buɗe ido ya kalle shi. Kamar baƙin hadarin gabas haka ya ga fuskar Saif. Babu annuri, yana masa wani kallo irin na zan iya ɗaukar ranka. Ka yi hasara Din, maci amana, mayaudari, ɗan shaye-shaye. Irin wulaƙantaccen kallon da yake mishi yana faɗa masa waɗannan kalaman. Na cancanci kowane irin suna Saif, sai dai ba kai ya kamata ka kira ni da shi ba. Minal ce, kuma ta ƙi ta kira ni, ta ƙi ta saurare ni. Akan me za ta saurare ka? Banza kawai wulaƙantacce, wanda bai san halacci ba. Ai dama baka cancanci ta yi abota da kai ba. Dan mace da ‘yar uwarta mace musulma aka yadda ta yi abota ba da irin ku ba. Nan take idonsa suka cika da hawaye, dama tuni kukan zuci yake yi. Na yi mata butulci Saif, na raba ta da farin cikinta, na yi sanadiyyar tashin ciwonta. Kuma duk na yi hakan ne don ina ganin idan na aikata za ka rabu da ita ni kuma na aure ta. Sai gashi hakan bai samu ba. Safiya ta yaudare ni Saif. Ita ta ziga ni na aikata komai. Ta nuna min idan na yi hakan zan sami yadda nake so. Dan idan mutum yana son abu, to duk hanyar da zai bi ya kamata ya bi ya same shi, sai dai idan babu dama sai ya haƙura. Da hakan ta ci riba a kaina har ta sa na ci amanar aminiyata. Saif ya taɓe baki cike da tsanar Din. Ba zan taɓa yafe maka ba Din, ba zan taɓa yafe maka ba. Ba na so ka yafe min, dan ba yafiyarka nake nema ba. Wadda nake son ta yafe min ɗin ta ƙi ta kalle ni balle ta yafe min. Saif, ina son ka yi min wani abu guda ɗaya. Ka riƙe Minal da amana. Ka kula da ita don tana son hakan. Tana so ta ji ta a jikin mutum ko da yaushe. Amma hakan bai sa ta taɓa ba wani namiji jikinta ba. Ka yarda da ni Saif, kai ne farin cikinta. Yana kaiwa nan bai jira abin da Saif zai ce ba ya share hawayen idonsa ya kama gabansa. Da kallon tsana Saif ya bi shi yana nazarin maganganun shi. Lallai akwai alamar nadama a fuskarsa da kuma hawayen da ya gani a idonsa, ga kuma kalamansa. Sai dai har yanzu wata irin tsanarsa yake ji mara misaltuwa. Zuciyarsa tana nuna masa Din babban maƙiyinsa ne da idan ya samu dama zai iya kashe shi. Ya daɗe a tsaye yana sauke ajiyar zuciya kamin ya kai hannu ya tura ƙofar ɗakin. Momi da Kairat suka juyo suna kallon shi. Ras, ras, gaban shi ya faɗi don bai yi zaton suna cikin ɗakin ba. Ya dake kamar babu komai ya gaida Momi yana kallon fuskar Minal ba walwala. A maimakon ta amsa mishi sai kawai ta tare shi da waɗansu maganganu. Saif, Minal tana buƙatar hutu a yanzu. Ba ta son damuwa da duk abin da zai ɗaga mata hankali. Da za ka haƙura ka tafi, da zai fi kwanciyar hankali tunda ka ga bacci take. Dim, ya ji ransa ya masa babu daɗi. Duk da ba cikin faɗa ta magana ba ya san suna nufin ba sa buƙatar shi a kusa da su.
Ya ɗan ƙarasa shigowa yana faɗin, "Ko ba za ki bari na ga matata ba, na san ba za ki iya hana ni duba bebin da yake cikinta ba." Kai da ta tari numfashin shi tana mishi kallon uku saura kwata. "Minal ba matarka ba ce, Saif, za dai ta haifa maka ɗanka ta baka." To kaji, wannan dai faɗa na manya ne, ni abokiyar hira ba abin da zan iya cewa. Tunda dai babban goro, ai sai magogin ƙarfe. Da alama dai Din ya yi tubar da babu lada, yayin da shi kuma Saif yanzu zai fara gwagwarmayarsa. A can wani gefen kuma, Minal za ta haɗu da mahaifinta bayan Din ya fito da shi a prison ta dalilin Dr. Zainab. To koya za a ƙare? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni. Kada dai ku gajiya da ba da ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.